أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم من آياتنا يتلو عليهم آياتنا. وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
‘Yan uwa musulmi, muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan ƙofar gida ta Alhaji Baba Kafinta a cikin wannan gari na Azare don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. Yau 15 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 16 ga watan 4, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2022. Mun haɗu ƙofar gida, wannan ƙofar gida ta Alhaji Baba Kafinta. Muna fatan Allah ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Amin ya.
Zuriyarsa da ya bari, muna fatar Allah maɗaukin sarki kada ka gajiyar da su da aikin alhairi da suke yi, kuma Allah ka haɗa su da mu cikin rahamarka.
Amin ya.
Mun haɗu wannan ƙofar gida don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin karantarwa ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda a Sheikh Ismail Idris ya kafa. Muna fatan Allah ji kanshi da rahama, Allah biya shi da gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda tafsirin da ya rubuta ne muke bi, muna fatan Allah ji kanshi da rahama, Allah biya shi da gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Malamai da suka yi kira zuwa ga addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya na musulmi, da musulmi da suka rasu zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa yau, muna fatan Allah ji kansu da rahama, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
A Sheikh Sani Yahaya Jingir da shi da abokan aikinsa tun daga matsayi na reshe har zuwa na ƙasa a kowane ɓangare, muna fatar Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya muna cikin al'amuran mu, Allah kada ya bamu da dubarar kanmu.
Amin ya.
Duk wanda ke taimaka ma wannan addini da damar da Allah ya bashi, damar nan ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ƙarfi, muna fatan duka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya muna cikin al'amuran mu, Allah kada ya bamu da dubarar kanmu.
Amin.
Muna addu'a ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Muna fatar Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da niyoyinsu na alkhairi, Allah kada ya basu da dubara kansu, Allah ya iya musu, Allah ya ba su iko su yi muna adalci.
Amin ya Allah.
Muna tawassali da ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa musamman a cikin wannan wata. Muna fatar Allah ya kawo muna zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen duniya na musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya biya ma kowa buƙatar su ta alkhairi. Marasa lafiya daga cikinmu, wayanda suke kwance a cikin gidaje da wayanda suke tafiya da rashin lafiya da wayanda suke kwance a asibitoci, muna fatan duka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ga laifukanmu da suka gabata. To yan uwa musulmi, kamar yadda aka sani, muna cikin Suratul Qasasi, Kuma mun sani surar tana karantar da mu Allah yana iya zaɓin duk wanda ya ga ya dace daga cikin wato bayinsa ya aiko shi manzo. Kuma da yawa al'ummomi da aka aiko wa manzo sukan yi sanadin ya hita ya bar gari, amma kuma daga ƙarshe Allah zai dawo da shi yana mai daraja, mai mutunci. Surar abin da take karantar da mu kenan. Kuma mun kwana aya ta 57, za mu tashi aya ta 58. Shine Allah ya ce mu.
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Na'am, Allah ce summa awafa ahlul, wato mala ce summa awafa ahlul makkata bima ya'ti min qawlihi ta'ala. Sai Allah ya tsoratar da mutanen garin Makka da wannan bayani da zai zo, inda Allah ke cewa wa kam ahlakna min qaryatin, da yawa muka halakar da wata alƙarya, wato mutanen alƙarya din, badirat ma'ishataha, suka yi takama, suka yi jin kai da irin ni'ima da Allah ya ba su wadda suke rayuwa a kai. Madadin su tsaya su bauta ma Allah da wannan ni'ima da Allah ya ba su, sai suka yi takama da ita, suka yi alfahari da suka ga ni'ima ta maye musu. Daga ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya halakar da su. Ai dagat suka yi ƙetare iyaka, wata mara da suka yi tsaurin kaifi zamani ma'ishata, lokacin da suke cikin ni'ima, suna rayuwa a cikin ni'ima, wa ai fi hayatiha, a cikin rayuwarsu, wa abat shukuriha, suka kasa gode ma ni'imar da Allah ya musu, suka kasa gode ni'imar nan, limun imiha, ga wanda ya yi musu ni'imar, fa uhliku, sai aka halakar da su. Allah ce fatilka masakinuhum, ga gidajensu can da suka bari, lam tuskan min ba'dihim, ba a halitta wata, ba a zaunar da wata halitta wadda ta rayu ba a wannan wurin. Wurin ya zama kango, ya zama kufai, illa qalila, sai ɗan kaɗan, lil marrati yawman yawman aw ba'dihi, ga waɗanda ke zuwa su gitta su wuce cikin wuni ko sashi, kawai su zo su ɗan yi zango a wurin su wuce, wurin ya riga ya zama kufai, ya zama kango. Likauniha qad khuribat bima zalamu, domin kasancewa wannan wurin an riga an rusa shi, ya koma kango, ya koma kufai saboda zaluncin da suka yi. Allah ya ce wa kunna nahnul warithin, muka kasance mu ne masu gaje wurin. An riga an halaka mutanen wurin, wurin ya zama tarihi, sai dai a zo a wuce a ce da kabila kaza ko irin mutane irin kaza suka zauna a wannan wurin. Wurin ya riga ya zama wurin tarihi. Saboda haka duk wanda Allah ya ba ni'ima, madadin su gode ma ni'imar Allah, su tsaya su bauta ma Allah, suka yi tsaurin kai, suka yi takama da wannan ni'imar da Allah ya ba su, to ƙarshen su kenan. Allah shi kare mu. Na'am.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا، حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
Na'am, Allah ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura, ubangijinka bai kasance yana halakar da wata alƙarya ba saboda zaluncin da ta yi ko ta ƙima Allah da'a bayan Allah ya ni'imta ta, hatta ya ba'asa fi ummiha rasulan, sai ya aiko cikin babban birnin ta, ya aiko mata da wani irin manzo, ya tulu alaihim ayatuna, yana karanta musu ayoyinmu. Bayan an karanta musu, an yanke hujja da su, in ba su yadda ba suka gaskata suka yi imani, sannan da Allah sai ya yi hukuncinsa. Allah ce wa ma kunna muhlikal qura, ba mu kasance muna halakar da wata alƙarya ba, illa wa ahluha zalimuna, sai ainihin mutanen wurin sun kasance wato azzalumai, sun san gaskiya sun kita da gangan. To daga nan sai Allah ya hukuncinsa bi takzibi rusul, su karyata manzanni, wa ikhrajihim min ardihim, ko kuma su kori annabawan daga garin su. To daga nan sun nemi hoda da Allah, sai Allah ya ɗauki mataki a kansu. Na'am.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها.
Na'am.
وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa ma utitum min shay'in, duk abin da aka baku na komi ne ne, kar ku rudu da shi, fa mata'ul hayatid duniya, dan jin daɗi ne kawai na rayuwar duniya, wa zinataha, da ƙawarta, ai ta tamatta'una, za ku dan ji daɗi da wannan abun, wa tatazayyanuna bihi, kuma ku kawatu da shi, ayyama hayatikum, kwanukan rayuwarku, summa yafna, sa'an nan ya kare, ko ku kare ku bar shi, ko shi ya kare ya baku. Ta wuce haka ne? Kawalweniya ne kawai. Duk abin da ka gani na kawar duniya ɗin nan kawalweniya ne. Mun san kawalweniya ko? Kana tafiya cikin daji da rana sai ka hango wani abun nan na marmarmar kamar ruwa, sai ko da za ka isa sai ka ga ya ƙara gaba. Ko ba haka ba ne? To haka duniya take, duk abin da ka gani bai wuce haka ba. Saboda haka za a dan ji daɗi ne, ko dai ya ƙare ya baka, ko kai ka ƙare ka bar shi, sai abin ya zama tarihi. Allah ce wa ma inda Allah, amma ku sani wa abun da ke wurin Allah na sakamako da ya tanada ga wanda suka yi masa da'a, khairun, shine mafifici, wa abqa, kuma shi yahi wanzuwa. Afala taqiluna, shin ashe ba za ku hankalta ba ku zabi mai wanzuwa bisa ga mai karewa? Na nan duniya duk abin da ka gani mai karewa ne, ko ya kare ya baka ko ka kare ka bashi. Walaysa bida'imin abadan na'imi kaza kalbusu laysa lahu baka'u. Ba wanda ke dawama cikin ni'ima abadan, har abada, a ce ya zauna ita ce kawai har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Wane shi? Ina yake? Wallahi duk yadda Allah ya baka wadata, wata rana sai ka ji a rayuwar ma kawai ga wadata ka samu, cikin talakawanka ma sai ka ga wani kawai Allah ya jarabe ka da dan wani abu tare da shi, ka ta bakin ciki, kaga ina ma kai ka hada mugu. Wai an ce wani kuturu ya zo ya yi sallah, sai ya zauna yana addu'a. Can sai ga wani mai marsandi ya zo ya aji, ya zo ya yi sallah, da ya gama ya yi nafila kuma sai ya zauna yana addu'a. Sai ya hushi, sai ya ce to amma kun duk wai a ba su duk dan sauran, wai dan sauran da ya rage, madadin a bari su su samu, yanzu kuma shine aka tsaya za a kwashi. Sai shine ya hushi ya ce to a ba su duk. To ka gani? To saboda haka wa zai iya kwashe nemar Allah? Ba mai iya kwashewa. Amma yana ganin dai a matsayinsa da yadda ya dan samu, ai ya bari su ma su dan samu. To sai ga kuma ya zauna yana addu'a. To ai abun dama haka yake. Allah ne ya riga ya shirya abun shi haka nan. Sahabbai sun zo suka kawo ƙara, talakawa suka ce zahaba ahlud dusur bil ujur, masu arziki sun kwashe lada sun ban mu nan. Yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah, suna azumi kamar yadda muke azumi, amma suna yin kyauta da mafificiyar dukiyarsu, mu kuma ba mu da bale mu yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai kuma Allah ya baku abin da za ku yi sadaka da shi. Duk tasbihi da za ku yi za a rubuta muku ladar sadaka. Duk tahmidi da za ku yi za a rubuta muku ladar sadaka. Duk wato la ilaha illallah har zuwa ƙarshe dai in kuka yi kuma za a rubuta muku ladar sadaka. Suka je suna yi, talaka masu wadata suka ji, su ma suka kama yi. Suka sake dawa suka ce manzo Allah tsira da amincin Allah fa sun ji muna yi, su ma sun kama yi. Yace ku je ku yi haƙuri, haka Allah ya so. Ba Allah ya yi zaɓin shi ba, yadda kuma Allah ya zaɓi ai haka yake kasancewa. Duk yadda kake da ainihin mutum, kana iya ɗauko wata ni'ima da Allah ya hore maka ka ce ta dawo hannun wani wanda kake ji da shi, musamman ma ilimi. Babu ni'ima a duniya wadda Allah ya ma ɗan adam irin ta ilimi, kuma ita aka hirenawa cikin ni'imomin guda uku, da mulki da ilimi da dukiya. To shi mai ilimin ma bai san inda ilimin yake ba, inda ya tashi bayarwa sai dai ya ji kawai yana ta kawowa, kuma in ya mutu da abun shi zai tafi, kuma bai san inda yake ba, bale a nemo mai masu gadi su tsare. Amma mai kuɗi fa dole ya nemo mai gadi, mai mulki fa shi ma dole ya nemo mai gadi. Amma kai mai ilimi baka ma san inda yake ba, kuma ba a gadon shi, ba a gadon shi, kamar yadda annabawa ba a gadon iliminsu. To shi ilimi ba a gadon shi, in dai mutum ya tafi ya tafi da abun shi. Kai ma dai baka kurin cewa babanka na da ilimi, kai ma sai ka zauna kawai a matsayin yana da ilimi.
Kaga wal jununu fununu, hauka fanni fanni ce, kai irin taka kenan. Saboda hakan ga Allah maɗaukin sarki yake nuna muna cewa mu zaɓi wanda ke wanzuwa bisa ga wanda zai tafi ya ƙare. Ita rayuwar duniya haka take. Kuma malamai na cewa mummuna ce ita duniyar nan da kuke gani, kuma idon ta tsakiyar kai yake. Don haka lalabe take yi cikin duhu, ta ɗauko ta ce ga ɗanta. Za ta ɗaga ka, za ta ɗaga ka, sai ta kai ka inda idanun suke. Sai ta duba ta ga ashe ba kai bane, sai ta jefar da kai ta ɗauko wani. To abun amincewa ce?
Na.
Ba abun amincewa ba ce. Kuma tana da wani abu, inda ta zo maka ka rugo da gudu kana son ka kama ta, to sai ta gudu. Ta bakin Sheikh Ismail Idris ya ce in ta zo za ta biyo ta kafafunka ne tun daga dudduge, ta dan fara lalabawa, tana zuwa, tana zuwa, tana zuwa. In kai haƙuri, wata rana sai ka ji ta cikin aljihu, sai ka kame abu ka samu. In ko ba ka yi haƙuri ba, ka yi sauri, in ta ruga da gudu, tun da ta san kana son ta, ba ta ƙara dawowa. Allah ya sauka.
Amin.
Allah ka ba mu mafita.
Amin.
To ina muke?
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Na'am, Allah ya ce afa man wa'adnahu wa'adan hasanan, shin yanzu wanda muka yi ma alƙawali alƙawali kyakkyawa, fa huwa laqihi, kuma tabbaci hakika zai haɗu da sakamakon wannan alƙawalin da muka yi mai, shine gidan aljanna. Kamar mata anahu mata alhayatu duniya, kamar wanda muka bashi zai daidai da kamar wanda muka bashi jin daɗi na nan duniya, sannan kuma ranar alƙiyoma wannan ya ɗan ji daɗin na ɗan lokaci ya ƙare, sannan kuma ranar tashin alƙiyoma ya kasance daga cikin wanda za su halarta cikin wuta. Za su zama daidai? Kaga al'awwalu al-mumin, na farko shine mumini, wasani al-kafir, na biyun kuma shine kafiri. Ai la tasawi bainahuma, babu daidaitawa tsakanin wayannan. Allah kai muna mafita.
Amin.
Allah ka sa ba mu cikin na biyu din.
Amin ya
Na'am.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
To kullum abin da ake so ga mutum ya nemi abu mai wanzuwa bisa ga wanda ke karewa. Wannan abubuwa duk da ka gani na duniya karewa za su yi, ko dai su kare su baka ko ka kare ka bar su. Saboda haka in za ka nema, ka nemi mai albarka. Mai albarka shine ke amfani, sai ya amfane ka haka saura da wani abu. Allah ya baka 50,000 masu albarka, ya iya baka 100,000 marasa albarka. Ka san wani in ta kuje mai sai ce a bashi ko ta ɗan ƙaruna. Don haka baka irin ta ɗan ƙaruna aka nuce da ka cikin ƙasa, kullum ka dinga shiga iya tsawon ka cikin ƙasa, ina amfani wannan dukiyar gare ka? Saboda haka in Allah ya baka 50,000 masu albarka, sai ka je ka yi wuce wane ka saurar da wani abu a zo a ci hani'an mari'a a cikin gidanka, kuma ga wani abu saura cikin aljihunka. Amma an aka baka 100,000 wadda babu albarka cikinta, ko da za ka dawo gida sai ka cimma kila an ce ko an kiɗa wani daga cikin yaranka, an kai shi asibiti, an yi tiyata, an kashe 150,000. Sai ka nemo nawa? Eh, sai ka nemo cikon 50,000, sai ka yi rance. To ina alhairin wannan 100,000 da aka baka? To kullum mutum ya nemi mai albarka. In aka baka mai albarka shikenan, sai ga ɗan kaɗan ne, amma sai ga Allah ya sa ma a cikinsa. Duk bukatunka gwargwado ka biya, kuma ga ka da sauran wani abu. Amma aka baka mara albarka, malam, matsala ne. Saboda haka kullum mu nemi mai albarka. Kuma ɗan adam Allah ya riga ya tanada masa arzikinsa tun fil azal. Ko ka motsa ko kada ka motsa, Allah ya riga ya shirya, in lokacin abu yayi zai faru. Illa iyaka dai komi ana son a yi shi da motsawa din, amma Allah ya riga ya shirya ma abin da za ka samu da abin da zai same ka. Inda duk arzikin nan naka yake, in lokaci yayi zai zo ya same ka. Wata rana wani alhaji ya je aikin haji. An gama, ya zo, irin kayan da ya saya ɗin nan an zo ana sa su cikin jika, ana shiryawa a je a auna a turo gida.
Ya ɗauko jikkar shi haka ya kakkaɓe, zai sa kayan shi ciki, sai wani babe, mun san babe ko irin hwaran nan katuwa, sai ta taso kawai ta faɗa cikin jikkar. Da ta faɗa cikin jikkar sai ya kakkaɓe jikkar, ya kakkaɓe, ya yi kakkaɓa, fara ba ta faɗo ba, bai kuma ganta ba. Yayyayi ba ta faɗo ba, sai ya mai da kayan shi ciki kawai ya ruhe. Aka zo aka auna kayan, aka turo Najeriya, ya dawo, ya zo ranar da ya zo zai buɗe kayan ya raba ma iyali. Yana buɗewa sai fara ta tashi sama, tana tashi sai ta sauka gaban kadangare, sai kadangare ya cinye. Kadangare na Najeriya, fara na Maka, ashe abincin shi ne. Ina kadangare ga kuɗin jirgi da zai je Maka? Amma ga shi fara shi ta biyo shi ta same shi inda yake. To ashe da muna da haƙuri muka mai da komi ga Allah, ba wanda arzikin shi ba wanda zai mutu ba face sai ya kai ga abin da Allah ya shirya masa. In ka yi haƙuri ya zo ma ta hanyar halas, in ba ka yi haƙuri ba ka nemo shi ta muguwa hanya, shi ɗin dai ne. Man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Ka gani Allah to ومن arada al-akhirah.
ومن ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
To kaga kowa ya haƙuri da abin da Allah ya tanada masa. Ba ka taɓa mutuwa sai ka kai ga arzikin da Allah ya shirya ma. Ko ana ha maza ha ana ha mazuru ha shaho, an zakaran da Allah ya nufa ya ci sai ya yi. Ko ba haka ba ne? To kullum mu yi haƙuri mu dogara ga abin da Allah ya tanada muna. Ba mai mutuwa sai ya kai gare shi, ko an jinkirta ko an gaggauta, amma ka yi haƙuri ya zo ma ta hanyar halas. To Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ce, malam ya ce, walamma zakara ta'ala yawmal qiyamati, ranar da lokacin da Allah ya ambata muna batun ranar alkiyoma, zakara shay'an min ahwaliha, sai Allah ya ambata muna wasu abubuwa daga cikin halayen firgita da tsoro da ke cikin halayen wannan rana din ta tashin alkiyoma. Allah ya ce ka ambata yawma yunadihim, ranar da Allah yake kiransu, fa yaqulu, ya ce, aina shuraka'i, ina abokan tarayya ta, allazina kuntum tazumuna, wa'inda kuke riyawa a can duniya kuna cewa su ne abokan tarayya ta, ku kira su mana yau su agaje ku. Wasu shehunai da kuka kama kuka ce su za su agaje ku a wannan ranar, wani ma wai zai zo da wata riga mai aljihu 70,000, ko wani tela ne zai dunka wannan rigar. Saboda haka to Allah ya ce ku kira su su zo su agaje ku su yi abun nan, wai za a yi ma Allah su mogula a wurin wannan tashin hankali na tashin alƙiyoma. Sai ya yi mayawa nawa kamin a gane ya hita da mutane, duk ya kwashe mutanensa, kuma wai su sun yarda da haka nan suna jira. Allah ya sauka. Wallahi tashi ka yi aiki, ka yi aiki ka dogara ga Allah kawai. Ikilha wa tawakkal. Wani ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na saki taguwata na dogara ga Allah. Ya ce a'a, ka dai jaraba Allah, je daure ta sai ka dogara ga Allah. Amma ka saki abu ka ce kuma ka dogara ga Allah, ba ita ta tahiya ba kawai. To saboda haka daurewa ake yi. In Allah ya ce ka yi, bari na bari, kaga ka daure kenan, sai ka saurari me zai biyo baya. Amma haka kawai ka bushi iska. Wayansu manzo Allah tsira da amincin Allah ya ce kowa zai shiga, kowa Allah zai sauƙaƙa masa abin da zai kai shi matsayinsa ne. In ɗan wuta ne bai ganin aiki mai sauƙi gare shi sai na 'yan wuta. In ɗan aljanna ne shi ma bai ganin aiki mai sauƙi gare shi sai na 'yan aljanna. Don hakan ga kowa Allah zai sauƙaƙe mai abin da zai kai shi matsayinsa. Sai sahabbai suka ce to muna iya dogara ga abin da aka kaddara muna? Manzo Allah ya ce a ku je ku yi aiki, kowa dai zai Allah sai ya sauƙaƙe mai abin da zai kai shi matsayinsa. Ashe ba zaunawa ake ba, za a gwada aiki din. To Allah ka ba mu ikon yi kuma Allah ka karɓa muna.
Amin.
Me Allah ya ce?
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون.
Na'am, Allah ya ce qala allazina haqa alaihimul qawlu, sai wa'anda zancen azaba ya cancanta a kansu biduhulin nari da shiga wuta, wahum ru'asa'ul dalalati, su ne wa'anda suka yi jagoranci a wurin bata. Sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, ha'ula illazina agawaina, wa'annan su ne wa'anda muka halakar, muka batar da su. Agawainahum kama gawaina, mu halakar da su ne kamar yadda muka halaka. Dama za ni ce ta tarar da mu tafi, sai muka tafi kawai. Saboda haka da mu da su sun tuma sun tarar da mu akan halakan mu, su ma sun zo da tasu, sai muka haɗu muka tafi kawai. Ce to tabarra'ana ilaika, ya Allah, mun kukuta daga gare su a gare ka a yau. Ma kanu iyana ya abuduna, mu ba mu suka kasance suna bauta ma ba. Don duk wanda ya ce yana bauta ma wani shehi ko wani abun nan, to ranar alƙiyoma za su kukuta da juna. Ya ce shi kan bai ba da umarni ba na wannan mutum din da ya bauta masa ya bauta masa. Haka annabawa irin su Annabi Isa alaihi salatu wasalam da sauran annabawa dai wayanda aka riƙa ana bauta musu, duk za su baranta su ce su kan ba su sa kowa ba. Daga ƙarshe kuma shi ma shaidan zai zo ya baranta. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr. Duk Allah ya ba mu labari. To saboda hakan ga duk wanda ya riki wani yana ganin cewa wai shi zai zama mai wani abu ranar tashin alƙiyoma, ba wanda zai iya zama maka wani abu ranar tashin alƙiyoma. Aikin ka na ƙwarai da kai shi zai zama maka jagora. Ranar kowa ma ta kan shi yake yi. Duk wata alaka, babu alaka irin iyaye da 'ya'ya ko? To ranar tashin alƙiyoma ba alaka tsakanin iyaye da 'ya'ya, sai dai an shiga aljanna. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Kowa ta kan shi yake yi. In kaga an samu alaka ta dawo, to an samu rahamar Allah, an shiga gidan aljanna. To Allah ka haɗa mu da mu da zuriyar mu gidan aljanna. Na'am.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Wakila sai a ce musu, tunda jagororin da suka riƙa sun kuɓuta daga gare su, sai a ce musu to udu shuraka akum, ku kira abukan tarayyan ku na gumaka, allazina kuntum tazumuna, wayanda kuke riyawa cewa annahum shuraka lillahi, su ma wai abukan tarayya ne ga Allah. To yau ku kira su su zo su agaje ku. Fada'ahum, sai su kira, falam yastajibu lahum, ba za su karɓa musu ba. Dama ko nan duniya ai ba karbawa suke ba. Ka gani? Wara'ul azaba, sai ga azaba sun gane ta kirikiri, ba makawa, wanda tunda dai ba makawa kuma baka cewa ba za ka shiga ba, don da umarni ne na mala'iku za su ce ka kai kanka da kanka. A wani wurin ma an ce za su cire ran naka, za su ce ka ciro kanka, ka ciro ranka ka miƙo muna. Ukhruju anfusakum, ku fito da rayukan ku ba mu. Kai za ka fito da kanka, za ka cire ranka bayas. Allah ya ce za su ga azaba ga ta kirikiri, sai su yi gurin lau annahum kanu yahtaduna, da dai ina ma a ce can zaman su duniya sun shirya, cewa da ake su dawo kan gaskiya suka kiya, yau gashi sun cinci kansu cikin wannan musiba. Ina ma da su can duniya sun shirya, lamara auhu fil akhirah, da ba su ga wannan hali da suka cinci kansu ba a lahira. Kaga wannan nadama ina amfaninta? To ashe nan ake gyarawa. In an riga an tafi can magana ta kare. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Na'am.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Allah ya ce ka ambata ranar da za a kira su a ce menene kuka karɓa ma manzanni da aka aiko zuwa gare ku? Na'am.
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Allah ya ce fa amiyat alaihimul anba'u, labarurruka na tsira a wannan ranar wanda za su ba da amsa don su tsira, duk sai ya bace musu.
Alam yajidu habaran lahum fihi najatun, ba su da wani labari a ran nan da za su samu wanda za su gabatar wanda zai sa su samu tsira a ciki. Fahum la yatasaaluna, za su wayi gari su yi shiru, ba ma wanda zai tambayi wani, kowa tashi ta ishe shi. To Allah kai muna mafita.
Amin.
Na'am.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
To amma a wannan rana fa amma man taba, amma wanda ya tuba daga shirka, wa amana, ya gaskata Allah, ya kadaita Allah, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki nagari, ya ba da abubuwan da Allah ya wajabta masa da sauransu, fa sa an yakuna minal muflihin, wannan kan ana fata ya kasance daga cikin masu rabbanta, annaji na biwadillahi, wa'inda suke tsira da alƙawalin Allah da ya musu na gidan aljanna. Allah ka sa mu ciki.
Amin.
Na'am.
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Na'am, Allah ce wa rabbuka, kuma ubangijinka, ya khluqu ma yasha'u, shi ke halitta abin da ya so, wa ya hatara, kuma ya zabi abin da ya so. Ma kana lahumul hiyarata, wato su mushrikan nan ba su da wani zabi cikin zabin Allah. Al ikhtiyar fi shay'in man yaj'aluhu Allahu rasulan, ba su da wani zabi a cikin wato wanda Allah zai zaba ya sa manzo, ba su da hannu a cikin wannan zabi, shi yake zaba wanda ya ga ya dace ya sa shi. Subhanallahi, Allah tsarki ya tabbatar ma Allah wa ta'ala, kuma Allah ya ɗaukaka amma shirkuna daga abin da suke haɗa shi da shi, an ishrakihim, wato daga shirkar su da suke yi, aw an yunazi'ahu ahadun, ko kuma Allah ya ɗaukaka daga wani yayi jayayya da shi, aw yuzahimahu, ko yayi matsetseniya da shi, wato iktiyaruhu iktiyaru ahadin, wato a ce zaɓin Allah ya yi matsetseniya da zaɓin wani mutum ba zai yiwu ba. Allah in ya tashi wanda ya ga dama yake zaɓa, kuma ba za su haɗu da wani ba a ce wai sai an haɗu an yi kuri'a ko an yi wani abun nan. A'a, Allah shi ke ɗauka wanda ya dace ya sa kawai. A inna Allaha rabbuka, lalle Allah ubangijinka, yanfaridu bil khalqi, shi kadai yake halitta, wa yanfaridu bil ikhtiyari, kuma shi kadai yake yin zabi, fi khalqihi, cikin halittarsa, lima ya sha'u, ga abin da ya so, wa kaifa ya sha'u, da yadda ya so. Wa min zalika, daga cikin haka, irsalu rusuli, akwai aiko manzanni, fa yursilu man yasha'u, sai ya aiko wanda ya so, ila man sha'a, zuwa ga wanda ya so, bima sha'a, da abin da ya so, kuma duk aikin Allah ne. Na'am.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Na'am, Allah ce kuma wa rabbuka, kuma ubangijin nan naka, ya alamu ma tukinu suduruhum, shi ya san ina abin da zukatan kirazan bayi suka ɓoye. Tasiru qulubuhum, abin da zukatansu suka ɓoye, min al-kufri, na kafirci ne, wa gairihi, da waninsa. Wa ma yu'linuna, kuma Ubangijinka shi ya san abin da suke bayyanawa, bi alsinatihim, da halusan su, min zalika, daga irin wayannan abubuwa. Duk Allah ya sani, ba abin da ke boyuwa ga Allah. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Na'am.
وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Na'am, Allah ce wa huwa Allah, kuma shine Allah, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Lahul hamdu, kuma godiya ta tabbata gare shi, fil ula, a can na farko, wato a nan duniya. Wal akhirati, kuma haka godiya ta tabbata gare shi a lahira, fil jannati, cikin gidan aljanna. Fa huwa al maula lina'ami kullaha, kuma shine majibincin dukkan ni'imomi, ajilaha wa ajilaha, wato magaggautan ni'imomin da kuma majinkirtan ni'imomin duka shine majibintansu. Ya hamaduhul mu'minuna fil akhirati, mu'minai suna gode ma Allah, suna yabonsa a lahira, kama hamaduhu fid dunya, kamar da suka yabe shi a nan duniya, bi qaulihi da faɗarsu, alhamdulillah, alhamdulillah allazi azhaba annal hazan, inna rabbana lagafurun shakur, allazi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugub. Godiyar da za su yi masa kenan. Walhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu wa awrasna al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha, can kuma a lahira kenan.
Suna faɗan wannan ibtihajan bi fadlihi, suna masu farin ciki da falalar da Allah ya yi musu, wa talazzuzan bihamdi, kuma suna jin daɗi da gode masa. Walahul hukumu, kuma hukunci hannun Allah yake, alqada'un nafis, hukunci wanda yake nazartarwa, fi kulli shay'in, cikin kowane abu a hannun Allah yake. Wa ilaihi turja'una, kuma zuwa ga Allah ake mai sheku don tashin alkiyoma ayi hisabi. Na'am.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Na'am, lafata ta'ala bi siyaqi nazaru ahli makkata. Allah ya waigar da kallon mutanen garin Makka, wato abin da sura take karantawa yanzu Allah ya juyar da shi zuwa ga ya waigar da kallon mutanen Makka wayanda yake yuriduna ikhrajir rasul minhum, su wanda suke son su fitar da manzon Allah tsira da amincin Allah daga gare su, ba da ma ja'ahum bima yarfa'u zikruhum, bayan Allah ya zo musu da abin da zai daga darajar su, wa yudkhiluhum fi na'amil jadida, kuma ya shigar da su cikin nemomi sababbi, bi tamassuku bihi, inda sun yi riko da abin da shi manzon ya zo musu da shi, ila ajaibi halqihi, zuwa ga abubuwan ban mamaki na halittarsa, wa fada'il ni'amihi, da kuma mafifitan ni'imominsa, allati an'ama biha alaihim, wadda Allah ya ni'imata a kansu, la'allahum yatazakkaruna, ko sa tsaya su yi tunani. Faqala, sai Allah ya ce, kulka ce li ahli makkata, ga mutanen Makka, ara'aytum, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, in Allah ya sanya muku dare ya zama tutur, kullun dare ne ba rana, Allah ya mai da rayuwar ta zama haka, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alkiyoma, man ilahun gairullahi, wani abun bauta ne kuke da wanda ba Allah ba, bi za'amikum, da riyawarku, ya atikum bidiya, wanda zai zo muku da hasken rana, ta dalibuna fihil ma'ishata, ku je kuna saye da sayawa, kuna neman abin da za ku ci. Akwai shi wanda zai muku wannan aiki? In Allah ya ga dama ya mai da mu cikin dare tutur, duk aka zauna har zuwa tashin alkiyoma cikin dare, ba zai iya ba mu haske? Babu. Amma ka taba tunanin haka? Ka taba tunanin a wayi gari ba rana? Amma kana tunanin a wayi gari ba wuta so nawa ma ka gani? Amma baka taba tunanin wai a wayi gari ba rana ba, kawai sai abubuwan ka kake yi. Allah ya sauka, Allah ka tausaya muna.
Amin.
Allah ya ce, afala tasma'una, shin ba ku ji zalika, wannan bayani da ake muku, sima'u tafahumin, ji irin na fahimta, wa tarji'u an ishrakikum wa anil ishrak, ku dawo daga shirkar da kuke hada Allah da wani, ku gane Allah nan shi ya cancanta a kadaita a wurin bauta. Baka taba tashi kana tunanin a wayi gari ba rana ba. Kuma yau da an ce mu biya kuɗin rana, me kuke tsammani? Ga kuɗin NEPA nan ma sun yi shi mutane, ana ta zuwa ana yanke wa mutane wayoyi. To ina a ce a biya kuɗin rana, ba zai iya biya? To Allah ka tausaya muna.
Amin.
Na'am.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Sannan Allah ya ƙara tambaya ce, ka tambaye su hawa yau, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara sarmadan, in Allah ya sanya muku rana ita ce tutur, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alkiyoma, ba dare, kawai rana yini ne gaba ɗaya. Man ilahun gairullahi, wani abun bauta ne kuke da wanda ba Allah ba, bi za'amikum, da riyawarku, ya atikum bilailin, wanda zai kawo muku dare, taskununa fihi, ku samu natsuwa a ciki. Kuna da shi? Tastarihuna, ku samu hutawa, fihi, ciki, minat ta'abi, daga wahalhalun da kuka haɗu da su cikin rana ɗin. Ba da daddare hutawa ake yi ba, musamman ka je ka watsa ruwa, ka je ka kwanta, sai ka ji ko da zaka tashi ka ji ka wasai, ko ba haka ba ne? To saboda haka kaga wane kuke da in ba daren kawai ranar ce, wa zai iya kawo muku daren da za ku huta? Afala tubsiruna, shin ba za ku lura ba ku gane ma antum alaihi, abin da kuke kan shi, min alkhadai, na daga kurakurai, fil ishraki, a cikin yin shirka, fatarji'u anhu, ku dawo daga shirkan nan ku zo ku bauta ma Allah shi kadai wanda ya muku wannan ni'ima.
Ya kamata. Na'am.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ce to wa min rahmati, yana daga cikin rahamarsa madaukakin sarki, ja'ala lakumul laila, ya sanya muku dare, wan nahara, da rana din suna bibiyuta juna, litaskunu fihi, don ku samu natsuwa cikin dare, walitabtagu min fadlihi, kuma don ku je ku nemi falalar Allah, fin nahari, da rana, bil kasbi, da yin kasuwanci, wala allakum tashkuruna, ko kun gode ma ni'ima Allah ku dawo ku bauta masa shi kadai. Don haka Allah ya muku wannan ni'ima, amma inda zai riƙe ba kowane guda guda da an sha wuya. To kuma cikin duniya akwai wanda Allah ya jaraba da haka din. Akwai wanda suke in suka ga dare ba su ƙara ganin shi sai sun yi kusan wata 6 a rayuwa. Irin wayannan season season da aka bamu na rayuwa, wasu ba su da irin shi, wasu suna da guda, wasu suna da biyu, wasu suna da uku. Kamin ka samu wayanda aka haɗa ma hudun gaba ɗaya, da damana da rani da bazara da mene guda? Da hunturu. Kamin ka samu wayanda Allah ya haɗa ma irin wannan ni'imar gaba ɗaya na season ɗin yana da wahala, ba su da yawa. Kana ganin irin su America da kake ji da su London da wane ne wane ne, su irin wayan in lokacin hunturu ya zo tashin hankalin da ke ciki yana da yawa. Wani lokaci sai an fasa ɗaki sannan a hito da mutum, don snow ke zubowa, irin kankaran nan mai sandarewa. Kana tahiya ma da mota an ga dama in wannan kankarar ta yawa dole sai an samu wasu motoci na nan masu ɗimama wuri sun dinga narkan da kankarar sannan mutane su dinga tafiya. Amma kaga can wani ke gurin waye je ya samu kuɗi da sauransu. Allah ya ruha maka asiri ka zo kana makan ka shirme. Yanzu kake ganin turawan nan, foreigners ɗin nan da aka ɗauko a can baya suka karantar da mu, mafi yawanci zaka tara wani in ya zo bai son komawa ƙasarsu. Don can baya wanda ya karatu a wayannan lokuta ɗin an ɗauko foreigners irin mutanen Sudan, mutanen America, India, Pakistan da dai sauransu. Aka kawo su, su ne suka karantar da mu a lokacin ba isassun malamai a ƙasa. Daga baya aka zo aka ta mai da su ƙasashensu. Saboda haka kaga yanayin namu Allah ya muna yanayi mai baiwa mai daɗi wanda yake ba kowa ya samu irin wannan ni'imar ba. Shi na za ka ce yana ganin kokofi a nan ne ya ce inda za a ce ma Allah na wata ƙasa sai a ce Najeriya ne. Don ba irin makircin da ba a ƙulla ba a tarwatsa ƙasar, Allah ya hana. Kuma duk abin da ake tunani na ni'ima wanda Allah ke ba ɗan adam ya ba Najeriya. Illa dai kawai mu ne ba mu iya sarrafa abin ba, ƙeta ta yi muna yawa. Wai talaka ya san talaka ne, ƙwarya ta bi ƙwarya. Allah ya sauka, Allah kai muna mafita. Shi na sa, eh? Shi na sa Shehu Dan Fodiyo yake cewa in ƙaumu Hausa ka bani Isra'il. Ya ce mutanen Hausa kamar bani Isra'ila suke. Ɗan Najeriya malam ya sha wuya ma Shehu Dan Fodiyo sai ya kulla miyagun malamai su tarwatsa. Ya ce ƙaumu Hausa ka bani Isra'il. Duk sanda abu ya kuna biyu gare sai sun ji sun gaji da shi, wani sabo ke so. Suka ce lan nasbira ala da'amin wahid. Ana sauka musu da abinci sau uku cikin wuni. Suka ce wai su ba su iya haƙuri da abinci guda. Ba talaka ba mai wadata. A bari kawai kowa ya noma a sha wuya. Ɗan adam malam. To Allah kai muna mafita, Allah kada ka kama mu da abin da wawaye suke aikatawa daga cikin mu. To mallam lokaci yayi ne?
Insha Allah.
To mai gabatarwa ya zo ya ce lokaci yayi, za mu tsaya na abin da muka faɗa daidai. Allah ya ba mu lada, kuskure Allah shi yafe, abin da ya tsanani Allah ya kawo muna sauƙinsa, wanda ya sauƙi Allah ya ƙara muna sauƙinsa. Allah ya nuna muna gaskiya gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna muna ƙarya ƙarya nisantar da mu daga gare ta. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Akwai tambayoyi guda biyu da aka aiko. Ɗaya yana cewa, assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ya ce, malam, ni ne ake bi na a ₦100, kuma ya daɗe, yanzu Allah ya mata rasuwa kuma ban bata ba. Ya zan yi na biya a ko na sayi ruwa a masallaci?
In to yayi, ai sai a yi sadaka kawai. Ka yi sadaka ka ce Allah ya kai ga wannan ɗin, tunda ta riga ta rasu.
To shi wannan na cewa, assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ƙara wa malam lafiya. Malam, ina son faɗakarwa a irin mutanen nan masu zuwa su kashe kuɗi a dabarsu, amma ba sa taimakawa 'yan uwansu da maƙwabtansu, alhali suna da buƙata.
Masu zuwa su kashe kuɗi a daba.
Irin gurin zama, gurin majalisa.
Su sayi abubuwa A yi ta ci da
Majalisa gun da ake zama haka. Za a kashe kuɗi wurin shan ruwa, amma kuma 'yan uwansa kuma na jini suna ganin.
ba sa taimakawa 'yan uwansu da maƙwabta.
In to rowa dai ba ta da kyau. Rowa wata itaciya ce cikin wuta. Saboda hakan ga duk wanda ke yin rowa, in bai hankali ba, ƙarshen ta makomarsa wuta. Ba kyau ka zo cikin jama'a ka kashe kuɗi masu yawa, mutane na kallon ka, kuma ka cinye, ka ƙi tunanin ka taimaka ma wayansu ciki. Kaga ai zaka ma ƙara ma kanka gaba da ƙiyayya cikin mutane. Amma in kana yin aikin alheri, aka ce shi ma wata itaciya ce cikin gidan aljanna. Saboda haka marowaci ya bar rowa, ba kyau. Kuma kullum mai yin rowa ƙara nisanta yake ga rahama Allah, kusanta yake ga azaba Allah. Bale haka zo cikin mutane ka hitar da abu, sannan kuma ka yi ƙememe ka ƙyale mutane, ba kyau. Za ka sa mutane su kama gaba da kai.
Malam, yana nufin Wurin da yake zama da kamar abokanai haka.
'Yan uwa da maƙwabta.
Na'am.
To idan an zo shan ruwa za a kashe kuɗi, amma kuma yana da danginsa na jini da makwabtansa, su kuma ba su san alherinsa ba.
In an zo daba zai kashe kuɗi a abokansa a ci a hani a mari anko, sannan kuma amma gashi da 'yan uwa bai taimaka musu, ga makwabta kuma bai taimakon su. To gaskiya duk yana cikin wayannan abubuwa din ai, duk yana cikin wannan abun da na faɗa. In ka zamanto irin wannan, dangi masu su aka fi so ka fara taimaka ma kamin ka je ga na waje. An fi son ka fara da na gida. Wannan aya ce ta Alqur'ani, wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. Saboda hakan ga ana farawa da na gida ne tukun kami a hita waje. Kyautar da zaka ba ta gida ta fi lada bisa ga wanda za ka kai ma na waje. Don haka ya gyara mai irin wannan ɗabi'a, babu kyawu. Allah ya sawaka.
Sai kuma ya ce malam, yana da yara mata, yana roƙon addu'a Allah ya kawo masu aurensu.
To Allah ya kawo masu auren su. Ai gidajen mutane da yawa akwai irin wannan. Zamanin Malam Abubakar Gumi irin wannan ta taso. Daga ƙarshe dai sai da aka kafa kwamitin na wannan abu da abubuwan suka taso haka nan ga mata, musamman kasan Kaduna bariki ce. Aka zo aka wayi gari ga mata sun zama budare, wata ta zama samagije a gidan mahaifinta, amma ma ba a san da ita ba ma. Dole sai da aka zo aka sa kwamitin wayanda suka yi abun nan. In kana neman aure sai ka neme su, su za su akwai hotuna da aka kawo da sunayen gidan su yarinyar da adiresin ɗinta da komi da komi. Aka ɗauki irin wannan matakin dole sannan aka samu abun nan. To gaskiya in yana da abun nan, ana iya samun kwamitin da za su kula da irin wannan abun ɗin. Wani ma ko da bai tashi a wurin ba, za a iya zuwa in aka ga ya dace ya auri wata daga ciki, ana iya zuwa a tura wasu wakilai su je su same shi su ba shi shawara. Da haka da haka dai aka samu aka yi maganin irin wannan abun ɗin. Amma sai ka je gida ka tarar da mata sama da bakwai, kowace ta isa aure, wata ma ta kai kusan shekara 40. Saboda mi? Ba inda za a haɗu. Mafi yawanci kaga tun da bariki ne kowa abun nan nashi. To daga ƙarshe dai da haka aka samu do aka dai ta rarrage wayannan damoyin.
Yanzu haka aka bincika gidajen mafi yawancin mutane duk yanzu akwai irin wannan. In ba an ɗauki irin wayannan matakan ba, sai ka ga abun nan. Musamman yaranmu yanzu za ka tara kuma su ba kamar ba auren ne damuwarsu ba. Allah kai muna mafita.
Amin. To sai wannan sanarwa ce.
Sai dai shi matan shi nawa?
Eh to, bai rubuta ba.
Kila ma in dai guda ke gare shi ya ƙara shi ma. Masu auren wayannan za su
Ya rage wa wasu nasu shi ma.
In dai guda ce yake da, to ya ƙara in yana son a zo a auri nashi ɗin. In ba haka ba, in bai hankali ba, to sai nashin su ta zama. Amma inda zai ƙara, tun da matan sun yi yawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin alamomin tashin alkiyoma za a kai lokacin da mutum guda yana ɗaukar laluran mata 50 saboda yawansu. Ku duba dai ku gani yanzu, ko mutanen da aka kakkashe ɗin nan, mafi yawanci ba mazaje ake kashewa ba. A kawai yankin Maiduguri an ce akwai mata bazawarori aƙalla sun fi miliyan 20, wayanda wayansu an kashe mazajensu ne, wasu ma ba su san inda mazajen suke ba, suna nan.
Mushkila kabira.
Allah kai muna mafita.
Amin. To wannan sanarwa ce, akwai muhadara mai taken zama matan aure a gidan miji, kishi ko hauka. Insha Allah za a gabatar gobe a Mai Keke Iya Sunna da ƙarfe 9 na safe. Saboda haka mazaje su sanar da matansu a halatta, insha Allah za a samu fa'ida. Insha Allah mun zo ƙarshen abin da za a gabatar, sai addu'a kamar yadda muka gabatar da farko. Akwai jama'a da yawa masu buƙatar addu'o'i, akwai marasa lafiya, akwai buƙatu na rayuwa. Ƙasar mu tana buƙatar addu'a, a taimaka da addu'o'i. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana albarka a ƙasa, ya ƙara mana zama lafiya. Arama tafaddal.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da waɗannan ayoyi da muka karanta, mun yi imani da kai, kai ne abin nufi da buƙata. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malumanmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ji kan a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka masa rahama. Ya Ubangiji, muna roƙonka malam da yake karantar da mu a wannan ƙofar gida, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Abubuwan da ake karantar da mu, ya Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu ikon sawa a cikin ayyuka. Ya Ubangiji, muna roƙonka wannan mai wannan gida, Baba Kafinta, Allah ka masa rahama. Ya Ubangiji, muna roƙonka lada da kake bawa waɗanda suka yi wannan aiki na sarar daji, Allah ka bashi. Ya Ubangiji, muna roƙonka sauran mamatanmu, muna roƙonka maɗaukakin sarki, Allah ka musu gafara. Ya Ubangiji, muna roƙonka wannan gari, Allah ka ƙara masa albarka. Mai martaba Sarkin Katagum, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ka ciyar da rayuwarsa gaba. Ya Ubangiji, muna roƙonka marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Ya Ubangiji, muna roƙonka kowa da buƙatarsa ta alkhairi, Allah ka biya mana baki ɗaya. Abubuwan da muke tsoro duniya da lahira, Allah ka kare mu, Allah ka amintar da mu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka sa mu dace da daren Lailatul Qadri. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka karɓi azuminmu, Allah ka karɓi kyawun ayyukanmu, Allah ka sa mun dace. Ya Ubangiji, muna roƙonka kowa da buƙatarsa ta alkhairi, Allah ka biya mana baki ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.